Dinga kwarara mai. Wallahi wacce bata yi aure ba a rayuwanta abin tausayi ne, abin a jata a jiki ne, abu a dinga mata magana mai daɗi ne. Jama'a, wato ko Allah ya sa mu dace. Wani comments na coming across. Okay. Mutane cannot stop amazing me. So comment ɗin ya ce, let's see, wai wallahi bana jin daɗi na ganki haka. Girma ya fara kama ki. Ina ma a ce na aure ki kafin wanga lokaci. Saboda yanzu kike da dama. Kina tsufa za ki zama abin tausayi. Kuma wallahi ba na son hakan ya faru da ke. Na gode da concern. To wannan dai ya nuna damuwan shi. To amma ni abin da nake tunani shine, subhanallah. Akwai sai da yake cewa life start at 40. Allah ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Abin da nake so ku gane mutane, na ji ina jin daɗin cewa you guys have been concerned cewa bani da aure. Amma abin da yake faruwa shine, me, I'm not complaining. Ya addinin mu addini ne wanda ya yi ma kowa uzuri. Addini ne mai sauƙi in kana so, in ka ɗauke shi akan sauƙi, in kuma ka san abin da addinin ya koyar. To me, na san cewa duk wanda yake bibiya na ya san cewa a yanayin content ina ya san cewa ina daraja aure, ina girmama aure, na san muhimmancin aure. Yeah, and I can't dispute the fact that ina son aure. Komai lokaci ne, babu wanda zai ce baya son aure a duniyan nan. Babu macen duk zama billionaire ki, duk zama cewa ke jagaban ce kin, babu macen da tafi ƙarfin namiji. Saboda mace a koda yaushe pillar, namiji yana da amfani a rayuwanta, babba ma pillar ne a rayuwar mace. Idan kuka duba daga aihuwan mace, cikin kulawa take da na iya daga iyayenta zuwa yayyenta zuwa 'ya'yanta zuwa mijinta ya. To kun ga wannan abun yana da, it's very very important a ce mace. To amma inda mutane get it wrong, the fact that kuke ganin kamar cewa aure yana daga cikin nasara na rayuwar tun ba ma mace ba. Ya, aure yana daga cikin nasara na rayuwar mace, amma ba shi ne yake nuna cewa dan baki aure ba ga baki ɗaya ke baki da nasara a cikin rayuwanki ba, baki ɗaya baki da daraja ba ko kuma wani abu. A'a, kowa da yanda kaddaran da Allah ya kaddara mishi a rayuwar shi, duk da addu'a yana canza kaddara da kuma abin da kai ka kudurta a niyyanka. Aure ba is not something that kawai zan ji in faɗa yin aure saboda kawai na isa yin aure, saboda na san abubuwan da ya kamata in yi a aure, saboda sa'o'ina suna yin aure, saboda mutane kuna so in yi aure. Ba haka ake yin aure ba. Psychologically, are you ready? Physically, are you ready? Emotionally, are you ready? Financially, are you ready? Kun gane irin wannan abun? Wannan wayansu abubuwa ne wanda ya kamata ku duba shi. Ba zai yi a cewa yau subhanallah na je na yi aure, gobe the same people in na fito, the same people za ku dinga blasting ina. Mutane ba iya muku. An wannan rayuwa na ne. Na gode da kulawa da damuwa a kai. Yeah, but wani ma subhanallah na ji ya ce wai hada iyayena ya sako a cikin magana, wai da gani iyayena kaza da suka banni ban yi aure. Subhanallah, babu iyayen da za a ce za su ce wai sun ga yarsu ta kai shekara 20, 30, 35, 30, ta kusan 40 a ce wai ba ta yi aure ba, and then kuma they will be happy about it. A'a, amma me in Allah ya baka iyaye wanda sun sha sunna sun ƙoshi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To idan iyayenka suka san wannan kuma suna da tawakkali a cikin zuciyarsu, suka san cewa suka yarda da tarbiyyar da suka yi maka, suka yarda da ingancinka, to wallahi ba su da wani haufi a kanka, ba su da wani tashin hankali a kanka. So I think I don't need any explanation. Duk yanda mutum ya kai ga lalacewa, akwai mutanen da in suka tsufan su baya kyau, ba su taɓa samun wanda za su ƙarshe rayuwarsu da su. Amma idan kika shuka alkhairi a rayuwanki, kika ingantaccen rayuwa a rayuwanki, wallahi ba ki taɓa mutuwa ba ki samu wanda ingantaccen namiji, nagartaccen namijin da zai aure ki ba, duk tsufan ki kuwa. Na ga matan da suka yi aure a shekara 50. So dan Allah dan Annabi, community ɗinmu, ku daina taking ɗin shi as a big deal. Yeah, ni musulma ce, I'm a very very strong believer.
Na yadda da musulmi, ni musulma ce ta gari ma. So I have my own personal reason, which ba sai na tsaya ina rabawa da ku ba, saboda ba maganin abin za ku ba. The only thing da zan buƙaci a gurin ku is addu'an ku. Yeah, addu'an ku da support ɗinku. Ku daina, kun san shi baki ko baki yana ɓata al'amura sosai. Idan ka zagi mutum, kuna aibata mutum, kana faɗa mishi abubuwan da wallahi idan abun nan ya fara tasiri akan mutum nan, ba akan mutum nan da dangin shi kawai zai ƙare ba, hatta kai da baka san mutum ɗin nan ba, wallahi musibar nan sai ya shafe ka. To ku dinga kyautata mutum kyakkyawan zato. Saboda yin haka zai sa zuciyanta ya kwanta. Ba ƙaramin abu ba ne ba a ce wai kin kai munzalin yin aure ba ki aure ba. Akwai sha'awa na rayuwa, akwai yau a ce kina da gidanki, kina da yaranki, kina da mijinki, su masha Allah alaina, Allah ya masu albarka, ya haɗa ki da miji na gari. Wannan kulawan, wannan ladan, idan kika yi shara lada, murmushi wannan lada, komai lada. A kula da ke, ki zama ki san cewa kina da wanda shi dolen ki ne, ko me ya faru da ke yana nan tare da ke, ko me zai ɗauka a kanki. Amma yanzu ni zan neman ma kaina, ni zan je aiki, ni zan ciyar da kaina. Subhanallah, iyaye na dan ma ina da supportive iyaye da sauransu. Ni zan dinga tunani yau me zan yi yau ka like, amma ina da miji fa. A gadarance ma nake ganin matan aure suna kiran mazu, ni yau kaza zan ci, ni yau ba zan iya dafa abinci ba, ni yau kaza, ni yau kaza. Komai da ku gani yana da advantage, yana da disadvantage. Haka kuma a other side ɗin auren akwai matsaloli wanda zaka ce gumma ma da baka yi auren ba, saboda idan kana ganin abubuwan da yake faruwa. At the other hand, rashin aure matsala ne, at the other hand kuma ba matsala ba ne ba, alkhairi ne a rayuwanka. It depend on yanda kai using ɗin yanayin da ka samu kanka. A auren ma za ka iya shiga wuta, za ka iya shiga aljanna. Baka da auren ma za ka shiga wuta, za ka shiga aljanna. Shi rayuwa na it depend on yanayin yanda ka tsara rayuwanka, yanayin tafarkin da ka ɗora ma, yanayin tafarkin da ka bi. Subhanallah, Allah Ubangiji ya sa mu bi tafarkin alkhairi, tafarkin Allah da manzansa, kuma mu faɗi tare mu tsira tare. So bai kamata kuna bullying ɗin mutane da maganan ku ba. Ki je ki aure, kar ki tsufa, lokaci ya ƙure, lokaci ya yi kaza. It's a bullying, bai kamata ba. Wannan abun yana sa depression, yana sa mutum ya ji kamar zai iya kashe kanshi. Dan Allah dan Annabi, let's support each other. Ni yar uwar ku ce, ni yar ku ce, ni kanwan ku ce, ni yayar ku ce, whatsoever. To amma ni abin da nake tunani shine, subhanallah, akwai sai da yake cewa life start at 40. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da nake so ku gane mutane, na ji ina jin daɗin cewa you guys have been concerned cewa bani da aure. Amma abin da yake faruwa shine, me, I'm not complaining. Yeah, and addinin mu addini ne wanda ya yi ma kowa uzuri. Addini ne mai sauƙi in kana so, in ka ɗauke shi akan sauƙi, in kuma ka san abin da addinin ya koyar. To me, na san cewa duk wanda yake bibiya na ya san cewa a yanayin content ina ya san cewa ina daraja aure, ina girmama aure, na san muhimmancin aure. Yeah, and I can't dispute the fact that ina son aure. Komai lokaci ne, babu wanda zai ce baya son aure a duniyan nan. Babu macen duk zama biloniyan ki, duk zama cewa ke jagaban ce kin, babu macen da tafi ƙarfin namiji. Saboda mace a koda yaushe pillar, namiji yana da amfani a rayuwanta, babba ma pillar ne a rayuwar mace. Idan kuka duba daga aihuwan mace, cikin kulawa take da na iya, daga iyayenta zuwa yayyenta zuwa 'ya'yanta zuwa mijinta ya. So kun ga wannan abun yana da, it's very very important a ce mace. To amma inda mutane get it wrong, the fact that kuke ganin kamar cewa aure yana daga cikin nasara na rayuwar tun ba ma mace ba. Ya, aure yana daga cikin nasara na rayuwar mace, amma ba shi ne yake nuna cewa dan baki aure ba ga baki ɗaya ke baki da nasara a cikin rayuwanki ba, baki ɗaya baki da daraja ba ko kuma wani abu. A'a, kowa da yanda kaddaran da Allah ya kaddara mishi a rayuwar shi, duk da addu'a yana canza kaddara da kuma abin da kai ka kudurta a niyyanka.
Aure ba is not something that kawai zan je in faɗa yin aure saboda kawai na isa yin aure, saboda na san abubuwan da ya kamata in yi a aure, saboda sa'o'ina suna yin aure, saboda mutane kuna so in yi aure. Ba haka ake yin aure ba. Psychologically, are you ready? Physically, are you ready? Emotionally, are you ready? Financially, are you ready? Kun gane irin wannan abun? Wannan wayansu abubuwa ne wanda ya kamata ku duba shi. Ba zai yi a cewa yau, subhanallah, na je na yi aure, gobe the same people in na fito, the same people za ku dinga blasting ina.